Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Talata, 3 ga watan Maris ɗin shekara ta 2026 miladiya. Wannan rana rana ce ta comeback. Ni na ga maka remontada nan yau za a yi ta. Karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico a gasar cin kofin Copa del Rey ta ƙasar Spaniya. Da ba don wani abu ba, da daga kan wannan karan zan faro bayanina, dan ni gaba ɗaya ma na manta da wasan da Madrid za su murza a ranar Litinin. Sai da aka yi da sallar asham wani dan Madrid ke ce min ai yau ne wasan sa, nace to mu je mu kalla. Shikenan muka tafi kallo. Na sha'afa gabaki ɗaya, amma fa a wannan kara tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta ji jiki kamar da ka sani, kuma dole za mu faro daga wannan karawa ne lalle lalle tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da wato Getafe a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Getafe sun shammaci Real Madrid. Getafe ta zira ƙwallo ɗaya tak mai ban haushi, kuma sun tabbatar da cewa sun samu nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a wannan kara da suka yi a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Dole mu ba, dole mu ya zama dole akan mu dubi wannan kara. Ya zama dole mu ne mu dubi wannan kara, warware bayanai kan wannan wasa ɗaya bayan ɗaya, karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da wato Getafe a gasar cin kofin La Liga a filin wasa na Santiago Bernabeu. Daga nan sai zance na comeback. Comeback ɗin nan ba za a yi shi. In ƙwarai ko wannan rana remontada nan za a yi shi. Ka san matsalar shi ne kuɗin Madrid sai su je su ta kallon Barcelona sai su manta da wasan su. Su damuwar su wannan comeback ɗin da za a yi ne kar a yi shi. Sai kuma aka zo aka duke su a ranar Litinin. Wasan ranar Litinin na da hatsari kamar yadda Yahaya Muhammad na ƙungiyar ta Real Madrid ya faɗa, ya ce tabbas wasan ranar Litinin da hatsari saboda kowa hankalinsa yana kanka. Ko ni ko da Abba ne ina ga muke magana na Madina ne ke cewa wasan Litinin da hatsari, ɗaya daga cikin su ne, amma duka 'yan Madrid ne. Za mu makale a ƙasar Spaniya, dole mu dogon jawabi saboda abin da ya faru da kuma wanda yake shirin faruwa a wannan sassani na ƙasar Spaniya. Sai mu dangana gasar ajin Premier tunda akwai wasannin tsakiyar mako, kuma Liverpool a wannan rana ta wato Talata za ta tinkari Wolves da misalin ƙarfe 9:15. Za mu dubi wannan kara kafin mu karkare bayanai a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea da kalaman mai horaswa Liam Rosenior. Sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, wani abin mamaki kan mai horas da 'yan wasan ƙungiyar a ɓangaren bugun kusurwa, bugun lungu da bugun tazara, wato set piece kenan a turance, kafin kuma mu kammala bayanan duka a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United kan lamarin kaftin ɗin ƙungiyar Bruno Fernandes a daidai wannan lokaci. Duk za mu dubi waɗannan bayanan jimilla gaba ɗaya, amma kamar da na gaya maka, rana ce ta comeback. Yawwa, da wani yake min wai ɗayan biyu ne, ko su baka kunya ko kuma su baka abin da kake buƙata. Nace tabbas shugaban magoya bayan Barcelona ya kura, amma na samu abokina wanda muka yi imani da wannan comeback. Ka gane ko dan yadda yan Madrid suka dage ba za a comeback ɗin da ba sai yi shi, za a yi shi, sai ku yi haƙuri kawai. Shine abin da zan ga muku a daidai wannan gabar. Ina ga gaskiya, billahi lazi, kafin mu je ga maganar comeback, Alhaji Aliyu Salamu ta Gombe ya shiryo tsiyarsa yanda ya saba, ya shiryo wata alkafura wa magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, kuma dai ya zuwa yanzu ana iya cewa ta kai masa, dan dama fatansa shine Real Madrid ta yi rashin nasara a wannan kara, kuma gashi ta yi. Magana ya riga da ya kare, ba na da shi da kowaye ne ni kwa suka shiryo tsiyarsa su ma suka zo. Ba na da shi da wani abokinsa ya tura min bayanin sa, in dai nace wasa ta ka hayi ne to za a taka ku a hayi ne. Nace dama taka su kashi biyu ne ai, komai na iya faruwa, ɗayan biyu ne, ko ku taka ku haye, ka gane ai, ko kuma a taka ku a haye. Dole ne ɗaya daga cikin waɗannan ababen zai faru. Kuma ka dai gani yanzu a wannan wasan kai ma ka san taka Real Madrid aka haye. Kaga shikenan, magana na bai zama kuskure ba, magana bai zama ba daidai ba. Shi ne kawai bayanin. Amma a wannan wasan da Real Madrid ta murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Getafe, Alhaji Ali Salamu ta Gombe ya turo saƙon sa, muna godiya 100% kuma za mu ji kalamansa. Saboda kalaman sun ta'allaka akan maganar wannan remontada ni muna can. In mun je can sai ka ji yadda bayanai za su kasance dangane da wannan wasa. Amma a wannan wurin Vinicius Junior da shi da Gonzalo Garcia ba su taka muhimmiyar rawa ba a daidai lokacin da Madrid take buƙatar 'yan ƙwallo su taka mata muhimmiyar rawa. Saboda dama ƙarƙashin jagorancin abin mu ga kanmu gaskiya. Mu mun yi bayani mun ce akwai matsala, mun faɗa. Yau mun yi bayani, in dai har kana bi da mu mun riga mun ga muku. Shi yasa Buhari Lawan da yake ya imani ya yarda da ni.
Duk wani bayani da zan kawo masa, shi yana ganin bayani ne wanda yake kan mataki na daidai. Ya ce shi ya haƙura dama da kara da Man City, da dai mai horaswa Xabi Alonso ne, da idan shi ne aka bashi Man City da zai wani abin kirki. Yace amma abin wannan gaskiya sai a hankali. Na ganin Umar Mu'az na ƙungiyar Real da zo na ta kore shi kaɗai fa cikin dare sai su zuta ki. Nace Allah sarki abokina Umar Mu'az, nace Allah sarki abokina, wallahi sai jawabi ta inda ya shiga ba tunan yake fita ba, waya mutu waya dawo, kaza da kaza da kaza me nace to ku kuka ce wai yanzu a ba Alonso haƙuri da nace a Alonso ai ya tafi da tafiyarsa. Ai yanzu Alonso sai dai idan kuma ana da wani Alonso da za ku ba aiki to sai dai ku bashi, amma akwai Xabi nan da in Xabi kuke so. Xabi Alonso kan ya riga ya tafi gabaki ɗaya daidai wannan gabar. Magana ta gaskiya shine Real Madrid yanzu ta yi rashin nasara guda biyu a jere a jere a gasar cin kofin La Liga, karawa da Osasuna da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Getafe a filin wasa na Santiago Bernabeu, wanda hakan ya tabbatar da cewa Barcelona ta buɗe tazarar maki 4 yanzu haka tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Real Madrid ni dai a cikin kaina ba zan iya tuna wani dama da suka haɗa wanda za su iya zara ƙwallo ba, sai dai in tuna wasu ƙoƙari da wasu 'yan wasa suka yi domin ganin cewa an samu wani abu a cikin wannan kara da suka yi da ƙungiyar ta Getafe. Zan iya tuna wani ƙwallo da Cavani ya kamata a ce ya zira ta a raga, ƙwallon ta makale a tsakanin kafafuwansa. Nace babba ne ai, shekaru ne suka ja. Zan iya tuna kuma wani lissafi da Arda Güler ya haɗo a mintuna 45 farko, ya ɗan haɗa wani tsiyansa shi kaɗai, ya ɗaɗa ƙwallon, mai tsare ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Getafe ya tura wannan ƙwallon shi kenan. Bayan nan, musamman bayan hutun rabin lokaci, Madrid ta buga ƙwallo ne kamar ba su ma san me suka zo a cikin filin wasan ba. Kuma dama babbar matsalar tunkarar ƙungiyoyi waɗanda suka ƙware wajen tare gida, idan baka da mai horaswa mai nagarta da lissafin da zai sa ku buɗe su kuma su kaca-kaca, za ka fuskanci irin wannan ƙalubalen. Sai ka ga 'yan wasan ka sun rasa ma menene abin da suke ƙoƙari a cikin wasan da suke fafata. Ƙwarai ku da gaske, ƙwallon da aka zira ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, ƙwallon da Thibaut Courtois babu yadda ya iya da wannan ƙwallon. Ƙwallo ne wanda zunzurutu iyawa ne ta yi magana a wannan wurin gaba ɗaya. Courtois sai dai haƙuri. Dan ka sani Courtois in dai maganar ceton ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ne, ya ceci Real Madrid bala adadin, zai kuma ci gaba da ceton su a kwanaki masu zuwa ko shakka babu a wasanni da Madrid din za ta ci gaba da murza. Amma a wannan karan wannan ƙwallon ta fi ƙarfin sa kuma ta shiga zare, kuma baka isa kalli ɓangaren tsaron baya ka ce wane ne kaza, wane ne kaza, a baka isa ba. Wasan ta kasance an bar ta a matakin hauragiya. Ka gane ai, musamman 45 farkon nan duka kawai ake yi, yaƙi kawai ake, abin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Getafe suke so kenan, saboda sun san in dai za a taka wasan to an fi su nagarta, an fi su ƴan ƙwallo. Don haka za su sha wahala in dai aka ce za a buga zunzurutun wasa a cikin wannan kara kaca-kaca a wannan gasa na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Shi yasa suka tabbatar da cewa wasan ta zama yaƙi yaƙi faɗa faɗa, haka aka dinga. To a nan ne suka samu suka cire wa 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid sha'awar taka wasan ma gabaki ɗaya, suka dasa musu takaici a cikin su na cewa suna ƙoƙarin yin wani abu kuma haƙar su ta gagara cimma ruwa ma gabaki ɗaya. A bayan hutun rabin, Madrid ba su haɗa wasu isassun damarmaki da zaka gani ka ce gashi za su yi nasara a cikin wannan karan ba. Billahi lazi, kuma maganar gaskiya shine ko Getafe ma ba su buga ƙwallo kamar da Bordalás mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ke so ba. Ba su buga irin wannan ƙwallon ba, saboda shi dama ɗan ƙwallon irin haram ball ɗin nan ne. Su haka suke kawai, a tare gida a tima, a tare gida a tima, a ɗan ɗaɗatan. Shi yasa ya ɗauki Christian Santos Uche na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace, ɗan wasan gaba ne fa, ya mai da shi ɗan wasan tsaki, saka shi a gurbin lamba 6. Ina ga ma gaskiya, saboda shi babban damuwarsa kawai yadda za a tare masa gida ne 100%. To ba su ma yi wanda tare gidan ba wani hauragiya da suka yi, kawai sun je ne sun jira Madrid din sai su ɗauko ƙwallon su kawo musu shikenan, ko kuma su ɗauko ƙwallon a raka ne kai ta waje shikenan ba, ko a ɗauko ƙwallon a ba Rodrigo yayi duk abin da zai yi shikenan, ƙwallon a ƙarshe a fitar da ita su samu bugun a ɗaɗo ta ciki a da filin wasa a cigaba da fafata wasa. To matsalar da Real Madrid ta fuskanta kenan a daidai wannan gaba. Kuma ka kalli wani sauye-sauye da mai sunan shi Arbeloa ma yake, ni ban ma san me yake ƙoƙarin yi ba, shi kaɗai san me yake ƙoƙarin shirya a cikin kana. Babana, magana ta gaskiya shine akwai wasannin da mai horaswa mai nagarta zai ci maka, akwai wasannin da kuma nagartan 'yan wasa za su samu kawo maka a lokacin da kake gwagwarmaya. Madrid ba ta da horas mai horaswa mai nagarta, magana mu ga kan mu gaskiya, kar mu yi wa kanmu ƙarya, saboda Arbeloa yanzu a wasanni 12 da ya horas ma a Real Madrid ya yi rashin nasara guda huɗu. Kaga in haka ne za a ce an kasafta tsakanin kunnen doki da nasara, wato tsakanin takwas ɗin da suka rage kenan gabaki ɗaya. To a matakinsa na maganar karaman mai horaswa da aka ɗauko daga karamar tawagar 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid aka kashi nan, kana iya masa uzuri ka ce bai shirya ba, an yi masa hanzari ne aka kashi wannan aikin a daidai wannan gabar. Amma na ga maka wannan ƙungiyar da ka tunkara ma ba ƙungiya bace wacce ta kasance tana da wasu 'yan ƙwallo masu nagarta ko mai horaswa mai nagarta ma. Ka ji tsoron kara da Man City.
Ka ji tsoron kara da Man City, amma kuma babban wasa yana da nasa hatsari. Kar mu je ga matakin kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City mu makale a cikin wannan wasa. Ko shakka babu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta gagara ba da ansoshi ga tambayoyin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Getafe a wannan kara da suke, ko shakka babu. Dan Getafe sun tare gidansu ne kawai, na ga maka, suka ce to ku ci mu idan kun iya, shikenan ba. Ba ma wani zance. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid yanzu haka, kamar na ga maka, Arbeloa rashin nasara huɗu ke da shi daga cikin wasanni 12 da ya horas. Kuma lokaci na ƙarshe da Getafe suka doke Real Madrid, ana maganar lokacin Real Madrid tana da gasar cin kofin zakaru guda tara ne. Yanzu Madrid tana da gasar zakaru 12. Kaga an samu ƙarin kofuna shida lokaci na ƙarshe daga lokaci na ƙarshe da ƙungiyar ta Getafe ta doke Real Madrid zuwa yanzu. Na ce maka wasa takwas a jere Real Madrid tana doke Getafe. Ƙungiyar ta Getafe a waɗannan wasanni guda takwas da aka fafata duka da Madrid ta yi nasara a cikinsu, ƙwallo ɗaya ta tazara tun kafin zuwan Arbeloa kenan. Amma Arbeloa ya zo, wannan al'amari ya zo ƙarshe, lissafin ya riga da ya ƙare gabaki ɗaya, an koma wani mataki na maganar gwagwarmaya da cikin da tashin hankali da yake cikin sassanin wannan ƙungiya. Ka san me? Mun zauna mun yi ta bayani dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea dangane da maganar yawan jan kati, yawan jan kati, yawan jan kati. Real Madrid ma tana da wannan matsalar ba. Tana da wannan, dan yanzu a wannan kakan wasan an ba su jan kati guda shida a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya kacal. Kati ja kati guda shida. Daga an tashi kawai mai horo sun yana ta ƙoƙarin kare ɗan wasa Franco Mastantuono. Umar Mu'az yake wai in dai wai mai horaswa Hansi Flick na Barcelona za a ba shi wahala a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta yi da Getafe da wato Girona ka afwan, ya fito ya ce ƙungiyarsa bata taka rawa ba, ba zance ne na maganar alƙalan wasa ba, to abin da yake tsammani kenan daga mai horaswa Arbeloa. A zuciya na lokacin da ce ka an yanzu yi kwa ni alƙalin wasan ma dai rasa lissafin su, shi ma kaman ya sha wani abu haka yake yayi alƙalancin wasan. Wallahi na ga maka yana abu kamar irin ya bari tashin hankalin wasan shi ma shiga jikinsa ne ko ne oho, saboda wani abu in yana yi ma zaka ɗauka kamar yana da farfadiya, yana hanzari ya ƙoƙarin ba da kati, yana hanzari ya ƙoƙarin yayi kaza, duk komai a cikin tashin hankali ke ƙoƙarin yin sa. Kuma dai in magana kake ne ya kamata ai kaza, ko da a wasan ka gane alƙalin wasan ya hayaniya, ba wanda ma bai ba wahala ba cikin wasan. Ya ba Getafe wahala, ya ba Real Madrid wahala. Akwai wani taku da Antonio Rudiger da gwiwan sai taka fuskan wani ɗan wasa a wannan wurin ma ni ban san menene mai alƙalin wasan ma ya bi, Allah kaɗai san masa. Wani ƙwallo ma da aka zo tsakiyar fili, Aurelien Tchouameni ya ji ya karɓi ƙwallon bayan an gama tuttura 'yan wasan Real Madrid, bai hura ba. Aurelien ya ɗauki ƙwallon cikin sauƙi ya mallaki ta. Alƙalin wasan kauce akwai laifi, ya dawo da ƙwallon baya. Billahi daga maka ruɗe ne shi ma fa. Dan 45 na farkon nan kan hayaniya ce kawai aka buga, ina ga maka faɗa faɗa, sauri sauri, yaƙi yaƙi, haka aka dinga ƙwallon. Yadda ka san mutum ya zare adda ya bi ɗan uwansa, haka duka suka dinga buga wasan. Arbeloa mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ya ce tazarar maki 4 ba komai ba ne. Za su iya ɗinke wannan tazara kuma su lashe gasar cin kofin La Liga. Ya ce ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid shi a nasa ganin ta samu damarmakin da ya kamata a ce sun samu nasara fiye da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Girona a wannan kara. Ya ce amma kuma 'yan wasansa ya kamata a ce sun taka rawan da ya fi wacce suka taka a wannan kara kamar da mai horaswan ya bayyana. Arbeloa ya bayyana cewa tabbas ƙungiyar ta Real Madrid ta cancanci samun nasarar zira ƙwallo a cikin wannan wasa, amma kuma shi da kansa ya tabbatar da cewa Getafe ta taka rawar gani ƙwarai da gaske wajen tare gida a cikin wannan wasa kuma ta abin da ya dace kamar da ya bayyana. Arbeloa mai horason ya tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid tana da 'yan wasa fitattu kuma ƙungiya ce wacce take da 'yan wasa masu nagarta. Tabbas don haka suna buƙatar ƙoƙari na ganin cewa a kullum sun ci gaba da inganta kansu kamar da ya bayyana. Kaji ɗan siyasa. Arbeloa ya ce sun yi gwagwarmaya na tunkarar ƙungiya da ta ƙware wajen tare gida ne kamar da mai horason ya bayyana. Na ce a to tunda kai baka da nagartar da zaka buɗe su kaga shi kenan. Ya ce wai mai alƙalin wasan a wannan karawa ya sake wasan, ya bari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Getafe ta ɓata lokaci da take so a cikin karawar gabaki ɗaya dan lissafin bai yi musu yadda suke buƙata ba kamar da ya bayyana. Arbeloa ya ce alhakin wannan rashin nasara gabaki ɗaya na kansa ne, la'akari da yadda abubuwa suka tafi a cikin wannan wasan. Kai, la ilaha illallah. Ban sani ba ko rashin kuzarin da suka saka ma kanka yake, ban sani ba ko rashin haɗa damar maki, tunda ai dama nagartarsu shine iyawar taka. In ƙoƙarin su kullum in suka kammala ƙoƙarin su gabaki ɗaya muka lissafa za mu ga cewa tabbas bayani shine nagartar 'yan wasanni. Kuma duk mun sani billahi lazi Madrid in dai ka ɗauki ƙwallo ka tunkari 'yan wasan su na baya, kai ma ka san zaka samu kasuwa. Zaka samu kasuwa. Sai dai in baka iya ba kuma, amma in dai zaka mallaki ƙwallo ka ɗan buga ƙwallo ɗaya, biyu, uku, ka shiga ɓangaren akwatin gyara 18 ɗinsu, tsakaninka da zar ƙwallo ɗan ƙanƙanin lokaci ne kawai. Yanzu a zance na maganar wai mai sabon mai horaswa ya zo, irin jin daɗin zuwan sabon mai horaswa nan yanzu ya riga da ya ƙone gabaki ɗaya. An bar su da iyawansu, za mu gani yayi.
Za mu ga yadda al'amarin zai kasance a ce a filin wasa na Santiago Bernabeu, Real Madrid ba wani kuzarin buga ƙwallo, ba wani nagarta da suka saka kan ƙwallo gabaki ɗaya, ba wani bambanci da suka nuna ƙungiya irin Getafe wacce take mataki na 10 a teburin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya. Haba malam, ba dai Madrid ba ne wannan, wallahi na ga maka kai wannan hayaniya ne da Allah, wannan ba Madrid na ga ma Ronaldo da bai sha ƙwallo huɗu ba, na ga ran sai ɓaci wallahi, ko Gareth Bale sai ci su, ko Karim Benzema in shine shugaban wannan, to zai zara ƙwallo biyu uku a tashi Madrid ta yi nasara. Irin wasannin da ake buƙatar gogaggun 'yan ƙwallon su ɗauki ragama su ɗora shi akan kafaɗunsu su taka rawa kenan. An tashi a wasan an bayyana cewa ɗakin canja kayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid suna cikin takaici 100%. Saboda sun amince yanzu cewa kofin da ya rage musu guda ɗaya ne, kofin gasar cin kofin zakaru, shine kaɗai kofin da za su iya lashe a wannan kakan wasan. Sun shiga ɗakin canza kayan suna sukan kansu, kowa yana faɗin laifin ɗan uwansa. Na ce ai matsalar shi ne, ko kun faɗa ma ba shi ne zai sa ku gyara abin da kuka yi ba a wannan kara, saboda ba ku da shugaban da zai jagoranci ku. Madrid ba su da mai horaswa, ni na ma ga ma gaskiya. Abin ni ban tashi ni na abin wannan bare ba sai a wannan kara da suke da Getafe, billahi lazi na gama rena shi. Sai dai kuma in zai ƙara yin wani abu, dama mun ce ba shi lokaci ne, amma a wannan kan gaskiya na sallamar masa. A shi uga ne gaskiya, uga ne, uga ya sha kwana, ya sha kwana. To sun soki kansu shikenan, shi ma mai horaswan yana can yana cewa laifinsa ne dukkan abin da ya faru. Amma Alhaji Aliyu Salamu ta Gombe ya san ina hanyar take, kuma ya bayyana wa Real Madrid inda matsalar take a daidai wannan lokaci. Bari mu ji kalamansa, daga nan sai mu nausa ɓangaren comeback sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Zance ake kawai na remontada, wannan dare shine daren.
Assalamu alaikum warahmatullah. Alhaji Naziru, barka da dare. Mai magana Zakin Kurra, Alhaji Aliyu Sale Mahuta Gombe. To, na farko dai kowa ya gani abin da ya faru ya zama izina, gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Madrid dai ba za ku iya ba, kun lalace, kun mutu, mun muku baki. Ni kuma gobe insha Allah rabbi da confidence in Allah da zan ci wasa na 5-0. Eh, wannan zan nuna wa duniya cewa ni ne. In kuma aka taba ni na fusata, to zan gaskiya zan ƙirga shida. Shine magana na gaskiya. Wanda bai yadda ba kuma mu haɗu gobe ƙarfe 9 ne. Mai magana Zakin Kurra. Allah ubangiji karɓi ibadunmu, Allah ya shiga cikin lamuranmu, Allah ya iyanta mu, Allah ya iya mana. Mun yi farin ciki, mun yi murna da wannan duka da Getafe. Haba jama'a, in ban da lalacewa, suna kusan na 10 zo su muku dukan kawo ka. Dukan wane yaro? Wannan dukan wane yaro ne 1-0. Gaskiya muna cikin farin ciki, muna cikin alkhairi. Wanda bai yadda ba kuma ya kai kara, wanda bai yadda ba ya kai kotu.
A mataki na farko bari mu ce amin ga addu'o'in da ya gabaki ɗaya. Eh, amin amin addu'o'in ka Alhaji Aliyu Salimu ta Gombe. Wannan karawan na gaya maka wanda suke da imanin za a da a cikin wannan wasan ba su da yawa. Dan shugaban ma ya ba da wuri a wannan karan, wannan kara da Barcelona za ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid. Ka san me ce? Ce manye su dai kawai za su je su kalli ƙwallo na jin daɗi ne, shikenan sai kowa ya tafi gida. Nace masa a'a, akwai sauran wasa a cikin wannan kara. Akwai sauran wasa a cikin wannan kara. 'Yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ɗaya, biyu, uku da nake gani a daidai wannan lokaci zuwa mutum kusan 10 duk sun yi kalamai dangane da wannan wasa da mai horaswa Hansi Flick. Flick shi da kansa ya fara bayyana cewa wasa bai ƙare ba. Za su yi yaƙi 100% domin ganin cewa sun samu tikitin dangana wasan ƙarshe a gasar cin kofin Copa del Rey ta ƙasar Spaniya a wannan wasa da za su murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid, wasa na biyu kamar da mai horaswa ya bayyana. Kuma ka sani ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ƙarƙashin jagorancin Hansi Flick a wasanni 100 sun zira aƙalla ƙwallo uku ko fiye da haka a wasanni 25 ƙarƙashin jagorancin wannan mai horaswa. Na ce to in dai maganar zira ƙwallo ne ba matsalan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ba ne. Abin da zan gama shi ne ko za su ci ƙwallo. Ban sani ba yawan ƙwallayen zai kai a ce sun doke ƙungiyar ta Atletico sun shiga zagayen wasan ƙarshe a wannan gasa, shine abin da ba zan iya baka tabbaci ba, saboda akwai sauran rikici a cikin wasan. Dan Atletico su ma ba za su zo su kwanta su kalli ƙungiyar ta Barcelona ta musu abin da ta ga dama ba su ba da wani martani ba. Kuma ba zan iya baka tabbacin cewar Barcelona ba za a zira mata ƙwallo ba a cikin wannan kara. Duk da Flick shi da kansa ya tabbatar da cewa bayani na gaskiya shine samun wato nasarar fafata wannan wasa ba tare da an zira musu ƙwallo ba yana da matuƙar muhimmanci kamar da mai horaswan ya bayyana. To bayanin guda ɗaya shine Flick ya ba da bayanai dalla-dalla dangane da wannan kara, amma kafin mu zauna daren dum akan kalamansa, Pedri ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar da ake sa ran cewa zai fara wannan kara ya bayyana cewa duk duniya idan akwai wata ƙungiya da za ta iya samun nasara a cikin irin wannan wasan, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ne. Rafinha, ɗaya daga cikin kaftin na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, ya bayyana cewa idan akwai wata ƙungiya guda a duniya da za ta samu nasarar zira ƙwallaye kuma ta samu nasara a cikin wannan kara, ya ce ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ne shi ma. Lamine Yamal Matashin ɗan wasa wanda ya taɓa zare sau uku a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Villarreal, shi ma bayyana cewa za su ba da dukkan abin da suke da shi domin ganin cewa sun samu nasara a cikin wannan kara, kuma ya bayyana cewa tabbas wannan dawowa a cikin wannan wasa samu nasara abu ne da zai yiwu. Roony Bardghji, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ta Barcelona, shi ma ya bayyana cewa ba za su taɓa rasa fatansu ba. Yace fatan su yana nan. A lokacin da kai tunanin cewar fata ya riga da ya ƙare gabaki ɗaya, ɗan wasan ya bayyana cewar a lokacin ne Allah zai baka mafita. Abin da ya faɗa kenan. Gerard Martin, ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, ya bayyana cewar sun yi imanin za su dawo su samu nasara a cikin wannan kara. Yace duk duniya idan akwai wata ƙungiya da za ta iya haka, Barcelona ne tabbas, kamar da ɗan wasan ya bayyana. Dani Olmo, ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar, ya bayyana cewar filin wasa na Camp Nou ne. Don haka za su yaƙi a wannan kara tare da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona domin samun sakamako a cikin wannan wasa. Pau Cubarsi, ɗan wasan bashi ma ya bayyana cewa za su iya ƙoƙarin su, za su yi amfani da dukkan kuzarin su, za su yi amfani da dukkan ƙarfin su domin ganin cewa sun samu abin da suke buƙata. Eric Garcia, wanda an dakatar da shi daga wannan kara saboda jan katin da aka bashi, ya ce za su yi dukkan mai yiwuwa, za su yi dukkan mai yiwuwa saboda Barcelona a ƙarshe ta samu tikitin dangana wasan ƙarshe na wannan gasa na cin kofin Copa del Rey. Shi yasa na ce maka wannan daren shine daren. Wannan dare na Talata shine daren comeback nan. Ni na ga maka wannan shine wasan da Barcelona za ta data kuma samu nasara, ta samu nasarar dangana zagaye na ƙarshe a wannan gasa na cin kofin Copa del Rey. Kwarai ku da gaske. An bayyana cewar jerin 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona yanzu haka, kamar da Flick ya tabbatar, 'yan wasa irin su Pedri duk sun murmure, da su Marcus Rashford duk suna nan, da kuma Lamine Yamal har da Rafinha, duk mun ga irin rawar da suka taka a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Villarreal ko shakka babu. Magana ta gaskiya shine wannan wasan, in gama gaskiya, abin da zai kasance mai mahimmanci ga Barcelona shine riƙe karawan gaba ki ɗaya. Riƙe wasan zai kasance mai matuƙar muhimmanci, kuma kamar Marc Bernal ya fara taka wasa ne a daidai mintin da Barcelona take buƙatar sai taka wasa. Ya fara ya dawo, Frenkie de Jong ya tafi rauni, amma Bernal shege ne. Bernal in za a sati ana ƙwallo, shi da Pedri za su iya ɓoye maka ƙwallo gabaki ɗaya, ka rasa ma me ake buƙata. In Barcelona za ta iya riƙe wasan, ta ɓoye ƙwallon gabaki ɗaya, dan Atletico dama tare gida za su zo su yi, sai su ƙoƙari na ganin sun ɗauki ƙwallo, an yi wannan zaruzuga, counter attack a turanci, sun zira ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. To a ƙoƙarin da Barcelona za ta yi na ganin sun dakatar da wannan abin shine su riƙe wannan kara gabaki ɗaya, kuma damarmakin su su dage su yi amfani da shi. Ba sa buƙatar kowa ya bacci, suna buƙatar duka 'yan wasan su su farfaɗo, ya zama na cewar kamar wannan shine wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakarun da suka yi shekara da shekaru suna son lashewa. Haka ya kamata su taka wasa a cikin wannan kara. Rafinha zai kasance mai matuƙar muhimmanci. Zara ƙwallayen Yamal, lissafin sa damarmakin sa, ana buƙatar ya kasance a mataki na farko a wannan dare ko shakka babu. Ba Lewandowski, amma Rashford yana iya buga gurbin lamba 9, Dani Olmo yana iya buga gurbin taran ƙarya, Fermin Lopez yana iya buga wannan taran ƙaryan gabaki ɗaya a cikin wannan toga. Abu da suke buƙata a wannan kara shine ɗan wasan da zai buga wannan gurbi ya kawo musu abin da suke buƙata a matakin sakamako ƙwarai da gaske. Babana, mun shirya ba. Daga jin yadda nake bayani ka san ko mun shirya. Ba na bai shirya ba, don haka mun cire shi a cikin lissafin mu a daidai wannan gaba, mun ce zauna sha kallo kawai. Flick mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ya ce abin da ba zai yiwu ba ne za su yi shi a wannan kara. Yace ba wani maganar sallamar da wasan, ya ce ba wani maganar haƙura ga baki ɗaya sai idan har hura wusar an tashi a wannan kara ga baki ɗaya. Kwarai kuwa ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci fafata wannan wasa ba tare da an zira Barcelona ƙwallo ba zai kasance mai matuƙar muhimmanci. Kai, a sa ƙwallo a filin wasa kawai, a sa ƙwallo yanzu ma a filin wasa a fara taka wannan kara. Alƙalin wasa De Burgos an bayyana cewar shine zai alƙalanci wannan kara tsakanin Barcelona da Atletico Madrid. Sosai ma kuwa alƙalin wasa ne wanda ya kasance a wasanni guda 34 da alƙalanci karawar da Barcelona ta yi, ta samu nasara sau 28. Kusa ya zama wasanni 35, nasara 29, kuma tikitin wasan ƙarshe na gasar cin kofin Copa del Rey. Shikenan, ba ma wani wahala, ba wahala. Kai 'yan adawa, ku zo mu je, ku zo mu je kawai, kamar yadda ake faɗa turanci, work with me, work with me. Eh, ku zo mu je kawai, work with me ba, ku zo mu tafi, ku zo mu tafi. 'Yan adawa, 'yan Madrid ne, ku zo mu je kawai. Wannan karawa dare ne na remontada. Za a dawo da shekara ta 2015 ne ko 16, 15 ko 15 ne ko 16, 15, 16, lokacin da Juventus suka cire Barcelona a gasar zakaru bayan sun samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Neymar da shi da Lionel Messi da Luis Suarez suka tallafa Barcelona. Wannan dare ne na Marcus Rashford, Rafinha da kuma ɗan wasa Ramadan Yamal. Kawai na gama a buga wasa ƙwallo a fili, mu je zuwa kawai, mu je zuwa, mu je zuwa.
Ƙarfe 9:15 a ɗaya ɓangaren kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ita ma za ta murza leda a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila karawanta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolves. Waɗannan dama su so nake a ci su, zan iya cewa taka haye ne wa Liverpool kawai, tunda an yi ittifaƙin cewa duk wasan da nake taka haye ne rashin nasara ake koto, taka haye ne wa Liverpool. Eh, Liverpool za su taka kuma za su haye, shikenan, magana ya riga da ya ƙare na ga maka. Sosai ma kuwa, amma fa dama ne mai kyau wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na ganin ta ɗanke tazara tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a fafutukar shiga cikin jerin ƙungiyoyi na farko a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ka san amfanin dama ka riga abokan wasan ka taka wasa kenan. Ka riga abokan takaranka na wani takamaiman gurbi a teburin Premier taka wasa. In har ka riga su taka wasa, ka ga magana ya riga da ya ƙare, asirin ka a rufe, hankalinka a kwance, zaka buga wasa ba tare da wani matsin lamba ba ko na minti guda gaba ki ɗaya. Shine ko bayani. Amma kuma wani lokaci shi ma na iya kasancewar matsin lamba. Saboda an baka dama ne, kana ganin wannan damar ma tana ɗauke da nata matsin lamba da ka iya hana ka taka rawar da ya kamata a ce ka taka a cikin wasan da kake fafatawa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolves a kwanakin baya bayan nan sun farfaɗo gaskiya. Sun farfaɗo ƙwarai da gaske, dan in ka dubi teburin gasar ajin Premier yanzu, ƙungiyoyi guda huɗu na farko a teburin gasar ajin Premier, uku daga cikinsu Wolves ta karɓi maki a su, ta karɓi maki a nan Arsenal, ta karɓi maki a nan Manchester United, ta karɓi maki a nan Aston Villa. In baka manta ba, ƙarshen makon da ya gabata kan ma sun doke Aston Villa ne gabaki ɗaya. Doke Aston Villa suka yi. City ne kaɗai har yanzu Wolves bata karɓi maki a hannunsu ba a cikin waɗannan jerin ƙungiyoyin gabaki ɗaya daidai wannan gaba. City sun doke su gida da waje gabaki ɗaya. Sun yi nasara a kansu a wannan kakan wasan ko shakka babu. Amma fa magana ta gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool in har za su iya jajircewa a wannan kara, suna iya ƙwarƙare wannan wasan cikin kwanciyar hankali, la'akari da abin da muka gani a kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United. In sosai ma kuwa, amma kuma ƙungiyar ta wato Wolves ƙungiya ce wacce idan har aka zo ga maganar taka wasa a gida, gaskiya suna ƙoƙari. Eh, suna ƙoƙari a matakin su, suna ƙoƙari gaskiya, suna ƙoƙari tunda sun kwashi a cikin makin su 13 da suke da shi yanzu haka, sun kwashi maki 8 daga cikin maki 18 da ya gabata a hannunsu a gasar ajin Premier a wannan filin wasa ko shakka babu. Liverpool suna da nasu matsalolin. Wolves kuma kamar yanzu sun farfaɗo, sun samu ƙarin ƙwarin gwiwa bayan rawar da suka taka a kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa ko shakka babu. Ya kamata Liverpool ta samu nasara cikin wannan wasan. Ba ma dogon zance. Ya kamata su taka hayi ne, eh, taka hayi ne. Taka hayi ne, ya kamata su taka ni kawai su haye a wuce wajen gaba ki ɗaya. Sosai ba kuwa. Mai horar su Arne Slot na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ya zauna a ganarsa da manema labarai, ya soki ƙwallo da ake buga a wannan kakan wasan a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila gabaki ɗaya. Ka san me yake cewa? Yanzu haka ƙungiyoyi sun fi mai da hankali ne kan maganar wato wannan bugun kusura, bugun tazara da kuma bugun lungu gabaki ɗaya. Yace shi yasa wasanni da yawa ba sa daɗi gabaki ɗaya, kuma baya jin daɗin kallonsa, saboda kowa ya fi ɗora fatansa da kuma alhakinsa gabaki ɗaya kan irin waɗannan gurabe na bugun kusura, bugun tazara da bugun lungu, kamar da mai horo sun yi bayyana. Amma yanzu a irin wannan lokacin, ka san me? Liverpool ita ce ƙungiyar da idan baka manta ba na ga maka ƙwallayensu guda takwas da suka zira, bakwai daga cikin sun kasance akan irin wannan bugun lungu da bugun tazara a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Amma kaga yana sukan abu, amma kuma sukar abun ba shi ne ke nufin shi ba zai amfani da shi ba. Yana dai ba da bayani ne kawai ta nasa ɓangaren yanzu haka dangane da yanayin yadda ƙwallo take. Amma ka san me? Akwai wani faifan bidiyo da na kalla bayan wannan bayanin nasa, ko kwanakin baya ma na da shi a wayana. Wani karawa ne da Man City suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool lokacin da ake wannan fafutukar tsakanin Pep Guardiola da Jurgen Klopp. Babana, a nan ne ake buga zunzurutun ƙwallo, ina ga maka. Asalin madaran ƙwallo ake takawa, billahi lazi. Ba wani maganan a jira bugun kusurwa ko bugun lungu ko wani, wallahi ƙwallo suke sake jiki su buga, ina ga maka. A radun Allah ko ba irin yadda shirman da Arsenal ɗin suka zo suka kama na ba yanzu. Ko da yake ba shirme ba ne. Ƙwallo ba ruwansa. Damuwar kawai shine ka nema kanka mafita, ka nema kanka hanyar da zaka samu nasara, shikenan. Sosai ma kuwa. Kuma a wannan mintin taka rawar gani ba shi da wani tasiri ko na minti guda a fafutukar da jerin ƙungiyoyi suke zaka na ganin sun samu tikitin dangana gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Mafi mahimmanci a gare su shine zancen da ya shafi maganar ɗaukar maki uku kawai su saka shi a cikin lissafin su a saman teburi ƙwarai da gaske. Liverpool, na ji mamaki da na ga wasannin su guda huɗu da suka gabata duka sun yi nasara a ciki, kamar yadda bayanai suka tabbatar, kuma suna da nasarori shida a cikin wasannin su bakwai da suka gabata a dukkan gasanni, kamar yadda alƙalaman ƙididdiga suka bayyana. Amma kuma matsalar shine Wolves suna gida. Wolves kuma idan suna gida ba su da wata asara da suke da shi, saboda wannan ko an duke su ba ko ba a duke su duk ɗaya.
Sun sani sun riga sun tafi an binne su a fafutukar da suke na ganin sun zauna a gasar ajin Premier. Shi yasa za su fito ko su buga ƙwallo ne kara zube. To kuma duk ƙungiyoyin da suka yanke hukuncin buga ƙwallo kara zuben nan suna da matuƙar haɗari, ko shakka babu. Sosai ma kuwa, Arne Slot mai horas da 'yan wasan Liverpool ya tabbatar da cewar ɗan wasa Florian Wirtz ɗan wasa ne wanda zai rasa wannan kara har da wasan da za su baza a ranar Juma'a duka. Mai horaswan ya tabbatar da cewar wannan ɗan wasa zai rasa, amma kuma mako mai zuwa a nan ne Florian Wirtz zai dawo kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Amma ka san yanzu Salah buga wasanni guda biyar bai zira ƙwallo a guda 10 kai a jere a gasar ajin Premier, bai zira ƙwallo a raga a ko ɗaya daga cikinsu ba. Wasa 10 a jere. Da na kalli bayanin nan zuciya na yanke, amma ba damuwa. Yanzu mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea kawai, mu rabu da Liverpool gaskiya. Liam Rosenior, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, ya yi bayani dangane da wannan ƙungiya a daidai lokacin da suke shirin tunkarar karawansu da Aston Villa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Rosenior mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ya bayyana cewa ƙungiyar ta Chelsea su suke ka kansu matsala. Yace su ne suke zama matsalan kansu a daidai wannan lokaci. Yace ba wai abokan karawa ba ne suke ba su matsala ba, ce a'a. Ƙungiyar ta Chelsea ita take ba kanta matsala 100%. Ya ba da misali a karawa da Burnley, Leeds United da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, sun barar da damarmaki, sun bari an zira musu ƙwallaye iri-iri, sun kuma bari an danka musu jan kati kala-kala a cikin waɗannan wasannin game da mai horaswan ya bayyana. Rosenior ya bayyana cewa Pedro Neto, ɗan wasan gaba na ƙungiyar Chelsea, ya nemi afuwar tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwarai da gaske, inda mai horaswan ya bayyana cewa ya riga ga musu ƙarar a fili cewa yana buƙatar su inganta yanayin ɗabi'arsa a filin wasa. Shikenan, ba wani dogon zance, amma matsalan yara ne. Wallahi matsalar su duka yara ne, gaba ɗayan su duka yara ne. Kuma bayani shine ko na ji an ce mai horaswan ya musu gargaɗi na cewa duk wanda ya ƙara irin wannan shiririta ya karɓi jan kati, za a dakatar da shi, zai ba shi hukunci, kuma za a masa hukunci tsatsaura dangane da wannan al'amari na jan katin. Yace to Allah sa ya zan yi ƙoƙari, sai sun dage fa, sai sun dage. Rosenior dangane da maganar ƙwallaye da ake zira musu a bugun kusurwa da bugun tazara, shi da kansa ya bayyana cewa suna buƙatar inganta wannan ɓangare 100%. Rosenior dangane da maganar ɗakin jinya ya bayyana cewar Marc Cucurella zai da ranar wato Laraba ko kuma ranar Asabar domin ganin cewa ya ci gaba da taka wasanni wa Chelsea, inda ya tabbatar da cewa Estevao Willian ya da ya fara gudu, kuma ɗan wasa Cole Palmer lafiyarsa ƙarau, zai iya fara kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Newcastle Aston Villa kafin da za su yi a ranar Laraba mai zuwa. Ya bayyana cewa Romeo Lavia saura kiris ya dawo maganar taka wasanni tun daga mintin farko Chelsea, duk da ya tabbatar da cewa ya kamata su dinga lissafa mintunan da wannan ɗan wasa yake buga saboda raunuka da yake fama da shi iri-iri, inda shi ma ya bayyana cewa yana fatan ɗan wasan ba zai samu wani sabon rauni ba a kwanaki masu zuwa. Bayanin guda ɗaya shine ko magana ta gaskiya mutumina, magana ta domin Allah mutumina, shine Cole Palmer yanzu ba wai lafiya yake da shi ba, kawai yana tirsasa kansa ne ya je ya buga ƙwallo duk tsiya duk bala'i domin ganin cewa ya kasance a tawagar ƙasar Ingila za su dangana gasar cin kofin duniya. Shikenan, magana ya riga da ya ƙare, na gaya maka, na riga na karkare zancen duka. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na ta ɓangaren an bayyana cewar mai horar da ita Nicolas Jover ɓangaren bugun kusurwa da bugun tazara gabaki ɗaya, a cikin yarjejeniyarsa akwai wani zance da ya shafi maganin wasu 'yan kuɗaɗen garaɓasa da zai samu idan har Arsenal ta zira wani yawan ƙwallo a wannan bugun kusurwa da bugun tazara. Yace to ai yanzu kamar na ga cinye kuɗin dan bai kamata ya wuce 20 ba, ni ne shi ba zan yadda ya wuce 20 ba. Yanzu sun zira 20 da kusan biyar a wannan bugun kusurwa, bugun lungu da bugun tazara gabaki ɗaya. To dai Allah kyauta lamarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da wannan al'amari. Kazalika ƙungiyoyi an bayyana cewa da ƙasar Saudi Arabia a sansanin Manyu za su dage kuma za su dawo yunkurin su na ganin cewa sun mallaki kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United Bruno Box Fernandes domin ganin cewa ya koma taka musu wasa a ƙarshen kakar wasa ta bana. Na ce a hab Manyu, in kuka yadda Bruno ya tafi kun halaka. Duk zuga Bruno nan da muke kuna idon ku ya rufe ne za ku bar shi tafi. Babana Bruno na ball fa. Wallahi da na kalli damar mukin da aka haɗa wannan kakar, shi kaɗai haɗa 84. Mai bin sa a mataki na biyu Declan Rice na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ya haɗa 53. Ai bambancin ya fito ƙarara fili, kusan damar maki 40 ne a tsakanin su ba. Babana Fernandes ma hukaci ne kamar ta, wallahi Fernandes ba shi da hankali. Daɓi iyawa ne kawai ɗan bala'i. Iyawa ne. Allah ya sauke kai. A daidai wannan kuma na ka ƙarshen wannan faifan bidiyon. Kar ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A kodayaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.